Magoya bayan Sanata Kawu Sumaila daga yankin Kano ta Kudu sun ƙi bin sa zuwa jam'iyyar APC, sun zaɓi su ci gaba da zama a NNPP. Kimanin mutane 200 ne suka je gidan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso domin bayyana biyayyarsu ga Kwankwasiyya da jam'iyyar NNPP. Kwankwaso ya yaba da matakinsu, ya ce Kwankwasiyya na ƙoƙarin ciyar da matasa da mata gaba ta hanyar ilimi da ci gaban kai. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. An samu rarrabuwar kai tsakanin magoya bayan Sanata Kawu Sumaila daga yankin Kano ta Kudu. Ɗaruruwan 'yan jam'iyyar NNPP suka ce za su ci gaba da kasancewa a cikinta kuma ba za su bi Sanata Kawu Sumaila jam'iyyar APC ba. Masoyan Kawu Sumaila sun bijire masa. Waɗanda suka yi watsi da sauya shekar ta Kawu Sumaila sun mamaye titin Mila inda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ke zaune domin nuna biyayyarsu, a cewar rahoton jaridar Tribune. Magoya bayan NNPP sun bayyana cewa matsayinsu na ci gaba da kasancewa a NNPP ya samo asali ne bisa ƙa'ida. Sun dage cewa Sanata Kawu Sumaila ne kaɗai ya sauya sheƙa zuwa APC. Waɗanda suka dawo jam'iyyar sun kai kimanin mutum 200 ƙarƙashin jagorancin Muntari Ibrahim Faruruwa da wasu. Yankunan da masoyan Kawu Sumaila suka fito, mafi yawansu sun fito ne daga Takai da wasu sassa na ƙaramar hukumar Sumaila, inda suka sha alwashin ci gaba da goyon bayan jam'iyyar da shugabanninta. Sun sake jaddada goyon bayan su ga aƙidun tafiyar Kwankwasiyya, inda suka ce, "Mu ba 'yan yes sir ba ne, mun zo nan ne don sanar da ku cewa mun ƙi zuwa APC tare da sanata mai wakiltar yankinmu. Maimakon haka mun yanke shawarar dawowa gida. Muna ganin dawowa gida shine mafi alheri domin ci gaba da yaɗa aƙidun tafiyar Kwankwasiyya da NNPP da kuma ba da gudunmawarmu wajen ci gaban jiharmu. Muna fatan za a karɓe mu a matsayin cikakkun mambobi tare da samun dukkanin 'yanci da sauran 'yan tafiyar ke da su." Kwankwaso ya karɓi masoyan Kawu Sumaila. Yayin da yake karɓar waɗanda suka dawo, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya tarbe su hannu biyu tare da yabawa da matakin da suka ɗauka, a cewar jaridar Daily Post. Kwankwaso ya ce, "Ni da mai girma gwamnan jihar Kano, gwamnatin jihar, jam'iyyar NNPP da tafiyar Kwankwasiyya muna taya ku murna da wannan muhimmiyar shawara da kuka yanke." Sannan ya ƙara da cewa tafiyar Kwankwasiyya tana da manufa ta tallafawa mutane, musamman matasa da mata, ta hanyar ilimi da wasu shirye-shiryen ci gaban kai da dogaro da kai. Ina addu'ar sauran mambobi da suka bar mu su ma su dawo gida domin ba da gudunmawa mai ma'ana ga ci gaban tafiyar mu da kuma jihar mu mai albarka ta Kano, a cewar Rabi'u Musa Kwankwaso.